ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi gaba ɗaya, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a wannan dandali mai albarka a wannan safiya ta Juma'a, 17 ga watan 10, shekara ta 1426 bayan hijira. Juma'a rana ce mai albarka, ita ce idi wanda yake maimaituwa a kowane mako, ita ce mafificiyar rana alal itlaq. Dalilai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun nuna fifikon ranar Juma'a kan kowace rana. Ta fi hatta ranar idi falala. Ita ce ranar da Allah ya zaɓa don halittar Annabi Adam a cikinta. Ita ce kuma ranar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ta don tashi kiyama. A cikin ta ne za a tashi kiyama, sai dai ba a san ba a wata rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce babu wata juma'a da za ta zo rana ta hudo cikin ta ba dai dukkanin halittu suna cikin tashin hankali da fargabar cewa kila a ranar za a tashi kiyama, in ban da halitta biyu, dan adam da aljan. Su kadai da suke cikin shagala, ba sa cikin wannan jimamin, ba sa cikin alhinin kila juma'a ta zama ranar tashin kiyama. Ubangiji ne ke roƙo ya ba mu albarkacin wannan yini, kuma ya sanya taruwar da muka yi a nan da zanto taruwa mai albarka. Abin da za mu tattauna ya zanto abin da zai zama alheri a gare mu, alheri ga sauran al'ummar musulmi. Kun ji cewa matashiyar da za mu tattauna a kai mahimmancin haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi da kuma hanyoyin da idan an bi su za su taimaka wajen haɗin kan al'umma, da kuma gujewa hanyoyin da suke kawo rarrabuwa tsakanin al'umma. Wannan maudu'i a daidai wannan lokaci da muke ciki yana da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi izina da irin kalubalen da ke fuskantar al'ummar musulmi a mataki na Najeriya, mataki na cikin gida da kuma mataki na duniya gaba ɗaya. Mataki na Najeriya, ba a taɓa yin wani lokaci ba wanda al'ummar musulmi suka samu kansu a cikin wani hali na ƙasƙanci irin shekaru 6n ƙarshe da muke ciki a yanzu. Sannan ba a taɓa yin wani lokaci ba da al'ummar musulmi suka samu ci baya a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Rayuwa da tattalin arzikin ƙasa, rayuwa ta fuskar siyasa, rayuwa ta fuskar zamantakewa, rayuwa ta fuskar ilimi, rayuwa ta fuskar ci gaban noma da ingantuwar zamantakewa, aka samu ci baya makamancin wanda ake da shi a waɗannan shekaru 6 na ƙarshe. Idan mutum zai ba da shaida a kan wannan, Yana da dalilai da dama da zai faɗa. To amma wannan ba shi ne maudu'in magana ba. Sai dai ya zanto ɗaya daga cikin sabubban da za su tilasta mu kan wuya. Domin ni kadai ba zan iya fuskantar matsalolin nan da suke damun al'ummar musulmi wajen warware su. Kai kadai, wani mutum shi kadai, waɗansu jama'a su kadai, ko wata ƙungiya ita kadai ta yi kaɗan suke za su fuskanci irin waɗannan matsaloli don warware. Wata gwamnati ita kadai a mataki na jiha ta yi kaɗan da ce za ta sharewa al'ummar musulmi hawaye da ke gudana a kan kumatunta dangane da matsalolin da suke fuskantar al'ummar musulmi a wannan ƙasa, ko waɗanda ake zaton faruwarsu a wani lokaci da zai zo nan gaba in ba mu ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka ba, a matsayin mu na shugabanni ko a matsayin mu na mabiya, a matsayin mu na malamai masu karantarwa, ko a matsayin mu na sarakuna, ko a matsayin mu na shugabanni, ko a matsayin mu na shugabanni na siyasa. Abin da zan karanto mana ba su sabo a ciki wanda ba mu taɓa ji ba a bakunan malamai a wannan dandali. Kawai ayoyi na Alƙur'ani ko hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai in faɗe su min ba su zikira li anna zikra tanfa'ul mu'minin. Galibi ba mu da kishirwar sanin ayoyi na Alƙur'ani da suke jan hankalin mu kan mu yi aiki. Amma matsalar mu sanya waɗannan ayoyi a cikin aiki. Ba mu da kishirwar sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da za su inganta rayuwar mu, su gina mu a matsayin mu na al'umma. Matsalar mu shi ne a karanta mana mu ji mai kabbara, kowa ya kama gaba. Dauka muke yi shi wa'azin shi kadai ne ibada. Ibada ta biyu kuma sauraron wa'azin. Ibada ta uku ta ƙarshe yin kabbara idan mai wa'azin ya burge. Sannan wani lokaci shi mai wa'azin ya shiryo kalmomin da idan ya faɗa kabbara za ta tashi da yawa sama da kalmomin da za su sauka zukatan mutane. To gane matsalolin da suke fuskantar su. Wannan shi ne babban abin da yake damu. In ba haka ba, jerin wa'azi na 267 ya kamata a samu gyara mai ɗumbin yawa a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ko musamman idan aka yi izina da cewa wa'azin nan ana yaɗa shi kai tsaye ta kafar yaɗa labarai. Zai ci tazarar kilomita 100 ko 200 gabas da yamma, kudu da arewa. Mutane sama da miliyan 2 ko miliyan 3 za su ci moriyar lokacin da ake yin su kai tsaye. To amma kowace irin magana da za a yi ta, a faɗe ta daidai, daidai daga cikin hanyoyin da ke sa ta yi tasiri a zuciyar wanda aka faɗawa. A faɗe ta da kyakkyawan niyya dan Allah, dan neman yadda, ita ma ɗaya ne daga cikin dalilan da ke sa magana ta yi tasiri a zuciyar wanda aka faɗawa. Ya zanto magana ce daga zuciya wanda in ta ci ba in za ta tafi sai zuwa cikin zuciya. Amma idan magana ta fito daga harshe kadai, mai ita bai tsarkake niyya tsakanin jama'a da ita ba, to ba za ta shiga zuciyar wanda ake faɗawa. Takan tsaya ne a ramin kunne kadai, ko ta shiga kunnen dama ta fice kunnen, ba za ta yi tasiri wajen gyara wanda ake faɗawa ba. Ina jin wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi da ke kawo mana cikas, ba wai a nan cikin jihar Zamfara ba kadai, a dukkan inda al'ummar musulmi suke, ko a Kano ko a Kaduna ko a Najeriya ko a wajen su ƙasashe na daban. Wannan da abin da nake faɗa ina faɗa ne a matsayin sharar fage kafin in shiga cikin magana ta kai tsaye. Na karkata magana ta zuwa gabar magana ɗaya ɗaya har guda bakwai. Zan bi su ɗaya bayan ɗaya. Ba kuma zan cika mu da surutu ba, saboda ba mu da kishirwar surutu ko yunwar surutu. Kowa cikin ya fi kuma kowa cikin ya iya magana. Duk abin da zan faɗa zan faɗa ne dan in faɗakar da kaina tsakanina da Ubangiji na. Kuma faɗakar da yan uwana. Gabar magana ta farko, dalilai na Alƙur'ani ‘yan kaɗan daga cikin da suke nuna muhimmancin tabbaya. Zan fara da ayoyin da malamin da ya karanta mana ya fassara mana ma'anoninsu. Ubangiji ta ala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Lafazin hablullah, malaman tafsiri waɗansu suna fassara hablullah da cewa addinin musulunci. Ku yi riko da addinin musulunci gaba ɗayan, kar ku rarrabu. Idan an ce addinin musulunci, ana nufin dukkan abin da Allah ya shar'anta, ko dai wanda yake aqida ce ta zuci da zuciya za ta kudu, ko abin da dangin magana ne da harshe zai faɗa, ko abin da aiki ne da gabbai za su faɗa. To ku yi riko da musulunci, domin idan za ku yi riko da al'adu, al'adu na iya rarraba ku, dan al'adar kowane gari ta sha bamban da wani gari, al'adar wani gida ta sha bamban da wani gida, al'adar kabila ta sha bamban da wata kabila. In mutane za su riƙe al'adun gidajen su riƙe al'adun yarukansu da kabilunsu, su riƙe al'adun garurukansu, to kansu zai rabu. Amma in za su watsar da al'adun gidajensu da na ƙabilunsu da na yarukansu da na gidajensu, su riƙe koyarwa ta addinin musulunci, alƙur'ani da hadisi, to kansu zai Da haka hablullahi da musulunci ke abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce.
Allahu Akbar.
Lafazin al'itisa kuma abin da yake nufi riƙe abu karkadam da ƙarfi, ba riko na sako-sako ba, rikon abu da ƙarfi. Wala tafarraqu, kar ku rarrabu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. Ku tuna ni'imar Allah akan ku lokacin da za ku ci ƴan adawa da juna. Abin da ake nufi ni'imar Allah a nan, musulunci ita ce babbar ni'imar Allah. Domin ni'imar dukiya da ta mulki da ta ƴaƴa da ta kuɗi ba ta kai ni'imar musulunci ba. Ba za ka gane Allah ya yi maka ni'ima ba lokacin da kake musulmi, sai ka gane wanda yake kan wani addini daban ba na musulunci ba. Wanda irin aƙida ya kula da a zuci, wani shirme ya kuɗin da ne a cikin zuciyarsa, wanda kai Allah ya tsarkake zuciyarka daga wannan dattin, sannan za ka gane cewa musulunci ni'ima ce. Ni'ima ce da Allah ya goranta mana ita cikin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ni'ima ce babba mai girma. Ku tuna ni'imar Allah kan ku lokacin da za ku yin adawa, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya sa su tsakanin zukatan, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. A sakamakon ni'imar Allah sai kuka zama ƴan uwan juna. Wannan aya tana magana ne da al'ansar, sahabban da suke tare da annabi a Madina, domin aya ce da cikin ayoyin Ali Imran. Ali Imran kuma sura ce madaniya. Sahabban da suke tare da annabi a Madina kuma ƴan kabilu ne guda biyu, al-Aws wal Khazraj, wanda tarihin rayuwar su ta jahiliya ya nuna suna da daɗaɗɗiyar gaba sama da shekara 40, a wani tarihin sama da shekara 100 suna yaƙar juna, suna karkace juna saboda bambancin kabila. Tare da cewa asalin su gaba ɗaya sun yi hijira ne daga ƙasar Yaman, amma bambancin kabila ya sa suna faɗa, suna kashe juna. Ba su samu haɗuwa ba sai da suka shiga cikin addinin musulunci. Sai Allah ke nuna musu a da kuna gaba da juna lokacin da kuke cikin jahiliya da maguzanci, amma a yanzu da kuka zama musulmi, musulunci ya haɗa kan. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Da kun kasance a gaɓar ramin wuta, saura kiris ku shiga wuta, amma fa anqadhakum minha, sai Allah ya samar da ku daga wuta. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kamar haka Allah ke yi muku bayanin ayoyinsa, wato don ku zama shirye. A nan gurin kenan sai wannan aya ta ba mu hoton cewa bambancin kabila, to ayoyi na musulunci na kawar da haka bambancin yare, ayoyin musulunci na kawar da haka bambancin gari, ayoyi na musulunci da hadisai na manzon Allah na kawar da jama'a su zama ɗaya. To wannan ya zama a ce koyarwa ta addinin musulunci ita ce hablullahi, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarrabu. Wannan dalili ne cikin dalilai na haɗin kai. Sannan a cikin suratul Tauba, wanda ita ma sura ce madaniya, Ubangiji ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun Hakim. Mummunai maza da mummunai mata sashin su waliyan sashi. Lafazin auliya jam'i ne na wali. Kalmar wali a asalin larabcinta daga alwaliyu ne, waliya yali waliyan. Lafazin alwali, idan ka bi kowace kalma da ta gino akan wannan wawun da lamun da ya a littattafai da ke bayanin ɗaiɗaikun kalmomi na larabci, ma'anar su tana kaiwa da komo cikin al'amura guda uku, kuma kowanne ɗaya ana buƙatar shi a wurin mummuni. Ma'ana ta farko, alƙurbu, kusanci. Mummuni ana son ya kusanci ɗan uwansa mummuni, kare da sarki. Ma'ana ta biyu, al-nusra, taimako. Mummuni ana son ya taimaki ɗan uwansa mummuni, kare ya kunyatar da shi. Sannan ma'ana ta uku, al-hubbu, ƙauna. Mummuni ana son ya kaunaci ɗan uwansa mummuni, kare ki. Alaƙa ta mummuni da mummuni alaƙa ce da take kan al'amura guda uku: al-qurbu, sannan kuma al-mahabba, sannan kuma an-nusra. Kusantar juna, kar a nisanci juna. Taimakon juna, kar a kunyata juna. Sannan kuma ƙaunar juna, kar a ki juna. Haka alaƙa take tsakanin mummuni da mummuni, haka alaƙa take tsakanin mummuni da ubangijinsa. Da haka aka ce mummune mazansu da matansu ba'dhum awliya'u ba'd. Kuma da haka aka ce Allahu waliyul ladina amanu, saboda su mummune din suna kan Allah, Allah ma na kan su. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Da haka wannan alaƙa guda uku ta ƙaunar juna wajibi ne, ba wani mustahabi ba, tsakanina da kai. Ko da garin ya sha bamban, launin fatan mu ya bambanta, ko da al'ada ta bambanta, sannan alaƙa ta taimakon juna tsakanina da kai, sannan kuma alaƙa ta kusantar juna, kar mu ne juna, wajibi ne. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Mu zama haka tsakaninmu da kawunan mu, mu zama haka tsakaninmu da Ubangiji. Dan mummuni baya zama mummuni na gari sai ya zama mai kyautata alaƙa tsakanin shi da Allah, mai kyautata alaƙa tsakanin shi da bil adama yan uwan. Duk yadda ka kyautata alaƙa tsakanin ka da Allah, in ka gurɓata ta tsakanin ka da mutane, to wannan ta tsakanin ka da Ubangiji din ba za ta cece ka ba ita kadai a ranar tashin kiyama.
Allahu akbar.
Duk yadda ka kyautata ta tsakanin ka da mutane, an ka gurɓata ta tsakanin ka da Allah, to yadda ka zama mai faran faran tsakanin ka da mutane ba zai cece ka ba tsakanin ka da Allah ranar tashin kiyama.
Allahu akbar.
Da haka yadda ake so ka so Allah, wajibi ne ka so Allah, dan ka'ida ta yuhibbuhum wa yuhibbuna wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Dole ka so Allah, sannan kuma ka taimaki addinin Allah, wajibi ne. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Sannan wajibi ne ka nemi kusanci da Allah. Wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi 'alayha. Waɗannan ababe guda uku alaƙar da Ubangiji kenan. To kuma ita ce alaƙar ta tsakanin da mutane yan uwanka. Wajibi ne mu zama haka. Ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To kuma suna umarni da kyakkyawa, sannan kuma suna hani da mummuna. Wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka. Kaga tsayar da sallah ita ma alaƙa ce tsakanin mu da Allah. Don lokacin da kai sallah, ko ta farilla ko ta nafila, sallar ka ba ta sa mai jin yunwa je da jin yunwa, mai jin kishirwa je da jin kishirwa, huntu da yake cikin tsarki kuma ya samu tufafi dan kai sallah, dan kai azumi. Amma lokacin da wa yu'tuna zakata, mutum ya ba da zakka, kaga alaka ce tsakanin da bil adam yan uwanka. Sannan kuma wa yuti'una Allah wa rasula ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun Hakim. Wannan shine hakikalin abin da ake buƙata mummune su zama.
Sashin su masu son juna, masu taimakon juna. Kar mu shigar da kanmu cikin wani akurki mai kunci, shine akurkin ƙungiya ɗaya, ta yadda wanda yake cikin ƙungiya ta ne kawai ɗan uwana. Abin da ya kamata in kalla faɗin kalma ta al'iman, waye mummuni, waye kalmar mummuni take gaskata a kai, ko yana cikin ƙungiya ta ko ya shiga wajen ƙungiya ta. Kar in kalla da tabarau na ɗariƙa ta, waye ke cikin ɗariƙa ta. A'a, in kalli faɗin kalmar al-islam, faɗin kalmar al-iman, kallo na gaskiya, kallo na adalci da ba su zuciya. Wane ne kalmar al-muslim take gaskatuwa a kai? Waye kalmar al-mu'min take gaskatuwa a kai? To wannan dole in so shi, dole in kusance shi, ko da bajo na ƙungiya da uniform ɗin ƙungiya ya bambanta ne, ko da ɗariƙa ko da ƙungiya ta bambanta ne, ba dai kalmar islam ta gaskata kai ba, ba dai kalmar al-iman ta gaskata kai ba. To da wannan Allah zai mai hisabi ranar tashin kiyama. Ba da wata ka'ida da ni sai faɗawa kai na ko muka sun faɗa kan a gidan duniya ba. Wannan shine abin da ya zama wajibi mu kalla. Ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun Hakim. In sun yi haka sai sakamako wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawz al-'azim. Wannan sakamako ne. In mutane sun yi wannan sai Allah ya musu wannan. In mutane su yi wannan ba kuma Allah ba zai musu wannan. Allah ya yi alkawari ga mummunan wanda kalmar imani ta gaskata a kansu, kalmar musulunci ta gaskata a kansu, mazan su da matan su, ya yi musu alkawarin gidan aljanna, aljanna da koramu ke gudana ƙarƙashin benayenta, da gidaje masu bankai a cikin aljanna ta zama na dindindin wanda babu tsufa babu mutuwa. Sannan yarda daga Ubangiji ita ce mafi girma zuwa shiga gidan aljanna din. Wannan kam shine rabo wanda yake mai girma. Waɗannan ayoyi dukkan iyaye na malamai da abokanai na almajiran ilimi sun san su. Kaɗan ne daga cikin kasuwar ayoyi da suke nuna wajibcin mummunai su zama yan uwan juna. Kada waɗansu bambance-bambancen su bambanta su. Sannan ta ɓangaren hadisai, ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa abu guda uku zuciyar mummuni baya rowa da su. Abu guda uku zuciyar mummuni ba ta rowa da su. Abu na farko, ikhlasul amali lillah, tsantsan da aiki ga Allah shi kadai. Duk mummuni baya kyamar ya aiki don Allah shi kadai. To wannan kadarku ne wanda yake da wahala yau a cikin rayuwa, tsakanin shugabanni, tsakanin almajirai, tsakanin malamai da sauran mabiya. Wa yake tsantsanta aiki ya kasance don Allah yake kadai ba don wata manufa duniya ba? Wa yake ji ka samu ribar gobe kiyama ba don wata riba zai samu yawa gidan duniya ba? To zuciyar mummuni ko ba ta ruwa da wannan tsantsan da aiki don Allah. Duk motsin da zafi, duk harkar da zafi, ka yi ƙoƙari cewa ka yi don Allah. Abu na biyu, munasahatu ulil amri, nasiha ga waɗanda Allah ya tunta musu lamarin. Abin da ake nufi da nasiha, wato mu'amalantar su da tsarkin zuciya. Baya nufin wa'azi kadai, mu'amalantar su da tsarkin zuciya. Duk wanda aka ce shugaba ne na musulunci, to in mu'amalance shi da tsarkin zuciya. Ina mu'amala da shi ba dan abin da zan samu a wajensa ba, sai dan nauyin al'umma da Allah ya ɗora a kansa in taimaka masa ya sauke amana daidai. Na samu wani abu ko ban samu wannan daban, ya zai yi amanar da take wuyan ya sauke ta daidai? In ya yi daidai, in taimake shi a kai. In ya yi kuskure, in taimaka yadda za a gyara kuskuren, kar in taimaka wajen yaɗa. In ya yi daidai, in yi masa addu'a ta fatan alkhairi. In ya yi kuskure, in roƙa masa Allah ya rage adadin kuskuren. Kar ya kasance ya yi kuskure yana ƙoƙarin kare kuskuren, yana ƙoƙarin tawilin kuskuren. Kar ya zanto ya yi daidai ina ƙoƙarin koye daidai ɗinsa dan ina masa hasar ya daidai. Wannan wajibi ne ko ɗaya daga cikin mu alaƙa da kowane shugaba na musulunci da zanto alaƙa ce da ya gina ta don Allah kuma da tsarkin zuciya. Kar Ya ha'ince shi kowace irin. Sannan abu na uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa luzumu jama'ar musulmi, da luzuntar jama'ar musulmi. Abin da ake nufi da luzuntar jama'ar musulmi shine Imam Shafi'i yake cewa luzuntar jama'ar musulmi ta iya yiwa luzuntar su da gangan jikinka, ta iya yiwa luzuntar su da aqida. Ya zanto aqidar ka ba ta saba da sauran yan uwanka musulmi ba, aikin ka bai saba na sauran yan uwanka musulmi ba, maganganun ka bai saba na sauran yan uwanka musulmi ba. Salloli guda biyar musulmi suka yi da su a yini, kai ma guda biyar kai da su, baka kawo wata shida ba. Dai in ka kawo shida ko kana cikin su to fara mai. Ba wai haɗuwa ce ta gangan jiki ga jiki ga jiki ba, ga kafaɗa ga kafaɗa ba, haɗuwa ce ta aƙida, haɗuwa ce ta cikakken imani da cikakken mutunci, haɗuwa ce ta koyarwa bai ɗaya. Kar ka saba musu da bakon ra'ayin da ya ci karo da ra'ayin da suke jiro a kai ƙarƙashin haske na Alƙur'ani da hadisi manzo Allah.
Allahu akbar.
Kada mutane su ɗauka wai so ake kafaɗu su haɗu wuri guda bayan suka ta sun kawo ba, wannan ba shi ake nufi ba. Wannan ke wahala. Imam Shafi'i ya ce dan ba ka iya haɗa dukkan musulmi wuri guda, ba wani zaure da zai iya haɗa maka musulmi duka. Amma aqida sai ta ya ɗauke su da ko da gari ya ta bamban, in ta ba a diya ta ba a diya, ko da gari ya yi nesa da juna, tsakanin garin wannan da wannan adadi na kilomita masu yawa, kilomita 1000, kilomita 700, tsakanin ƙauyen wannan da ƙauyen wannan, jiyar wannan da jiyar wannan, ranar tafiya mai yawa, amma aqida ɗaya, manufar rayuwa iri ɗaya. To wannan shi ake nufi lazantar jama'ar musulmi, ba ka sabawa al'ummar musulmi da babban ra'ayi ba. Yanzu wanda ya zo ya ci mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba al'ummar musulmi, ko da ya kawo gangan jikin da suke to ya saba musu, dan bai da Abubakar da Umar da Usman da Ali. Wanda ya zo ya ce bai yadda da hadisan manzon Allah ba, kaga ya saba al'ummar musulmi, ko da ya zo cikin al'ummar musulmi da gangan jikinsa. To wannan ta kawo jiki a tsakiyar musulmi ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi aqidar manufa, abinda aka yi da shi a musulunci tun a farkon fadar addinin musulunci, ka yi da shi a yanzu shine musulunci, babu kari babu shine da zuwa jama'ar musulmi, kamar yadda Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris Shafi'i yayi magana. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi. Sannan hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allah la yajma'u ummati ala dalalah. Allah madaukakin sarki baya hada al'umma ta akan bata, duk su taru akan bata. Wa yadullahi ma'al jama'a, lalle taimakon Ubangiji yana tare da jama'a. Wa man shadda shadda ila nar, wanda duk ya fandare shi kadai to zai fandare ne zuwa ga wutar jahannama. A nan gurin abin da ake nufi, ka haɗu da jumhurin musulmi, ka zo mafi yawa na al'ummar musulmi wanda suke tare da abin da al'ummar musulmi na farko suka yi da al-qurun al-mufaddala. Al-qurun al-mufaddala shine karnin sahabbai, karnin tabi'ai da karnin tabi'i tabi'i, wanda manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, khairun nas qarni, mafi kan al'umma su ne na karni na, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda suke bi musu, sannan waɗanda suke bi musu. Da aka duba da karni tariku, ma'ana karnin sahabbai wanda su ne mafiya darajar al'umma gaba ɗaya al-islam, sannan karnin tabi'ai wanda suke bi musu, sannan kuma karnin tabi'i tabi'iyyin irin su Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda haka waɗannan qurun su ne malamai ke kira al-qurun al-mufaddala. Abinda wannan suke yi da shi a matsayin addini shine addini har gobe addini. Abinda ba su ɗauka a matsayin addini ba, babu yadda za a yi zama addini. Shi yasa Imam Malik ibn Anas ke cewa ma lam yakun fi zalika al-yawm dinan la yakunu al-yawma dinan. Abinda bai zama addini ba a wancan ranar da waɗancan suke a yau ba shi zama addini.
Allahu Akbar.
Idan an ce al'ummar musulmi, ana nufin wancan mahanga ta farko tun kafin san zuciya ya zo ya rarraba kan al'umma. Hadisi na uku, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa mutum biyu ya fi mutum ɗaya, mutum uku sun fi biyu, mutum huɗu sun fi uku. Fa alaikum bil jama'a, lalle ku rizanci jama'ar musulmi, fa inna Allah azza wa jalla lan yajma ummati ala illa ala hudan. Babu yadda za a yi Allah madaukakin sarki ya hada al'umma ta face akan abin da yake shiriya.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya a hadisi na gaba, manzon Allah ce al-jama'atu rahma wal furqatu azab. Jama'a, duk inda jama'a suka haɗu rahama ce, rarrabuwa, duk inda rarrabuwa take ko azaba ce. Da haka ba a san rarrabuwa ta tare da mu, haɗuwa ake so ta tare da mu. Hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim wa ta'atufihim masalul jasad idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma. Yace misalin mu'minai dangane da san junan da tausayin junan da ƙaunar junan kamar misalin gangan jiki ne guda ɗaya, ta yadda idan gaba ɗaya ta kamu da cuta, sauran gabbai sai su taya ta jin radadi da kuma rashin bacci. Haka ake so musulmai su haɗu. Maza Allah ya kwatanta mu da gangan jiki ɗaya. Mutum na ciwon haƙori amma ido ya kasa. Mutum na ciwon kunne, ido ya kasa. To haka ake so abu kaza ya samuwa ne dukkan mu ji ba daɗi idan abun bakin ciki ne, idan abun farin ciki ya samuwa ne kuma dukkanin mu samu kanmu cikin hali na farin ciki. Hadisi daga manzon Allah ke awsaqu ural iman al-muwalatu billah wal mu'adatu billah wal hubbu billah wal bughdu billah. Mafi ƙarfin igiya cikin igiyoyin imani, farko al-muwalatu billah, taimakawa mutum dan Allah, wal mu'adatu billah, adawa da mutum don Allah, al hubbu billah, san mutum dan Allah, wal bughd billah, kuma kin mutum dan Allah. Wannan ɗaya ne daga cikin manyan igiyoyi na musulunci mafi kwarin. Duk wanda zan taimake ya zanto na taimake shi dan Allah. Duk wanda zan yi adawa da shi ya zanto na yi adawa da shi don Allah. Duk wanda zan so in so shi dan Allah. Duk wanda zan ki in ki shi dan Allah. Kada kina alaƙar soyayya tsakanin da wannan mutumin dan abin da yake bani. Da yadda in ya bani ina son shi, in ya hana ni kuma to ba na son shi. A'a, ina son shi dan yana son Allah. Kuma zan rabu da shi idan na ga ya rabu da Ubangiji. Amma dan ya bani in so shi, kaga kenan ko da ya rabu da Allah, tunda dai ya bani ina son shi. Kuma dan ya hana ni in ki shi, ma'ana ko da yana tare da Allah kuma in ki shi. To wannan sifa ce ta munafikai. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idza hum yasqatun. Daga cikin su akwai wanda suke zundanka, su kika, su aibata ka cikin lamarin zakka. Idan ka ba su sai su ce kai ne mutum da kirki. Idan manzo Allah ya rabo ya ba su da kauri, sai lalle mun yadda kai manzo Allah ne. Idan ya tashi rabo ya ba su da kai wannan ko ita mutum ne ba wanzu ba ne ba. Ma'ana ba a ba su da kauri ba ke. Mutum ba ya gina alaƙa akan wannan, yana gina alaƙa ne akan dan mutum yana san Allah ka so shi. Don kafiri na iya maka kyauta da za ta yi ka kawai sai ka so idan ya maka kyauta. Sannan mummuni na iya maka ruwa dan wani dalili, dan ya maka ruwa kawai sai ka ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin siyasar da gudanarwa yakan zo wajen kyauta wani lokaci ya bai wa waɗansu mutane rabo mai yawa bayan ba su ya fi so ba, ya hana waɗansu mutane bayan su ya fi ƙauna. Aka tambaye shi me yasa kake yin haka? Yake su waɗannan da na hana na dogara da su ne kan imanin, na san ko ban ba su ba. Waɗannan wanda na ba, na ba su ne dai ke lallabe su shigo cikin imanin, na san in ba ba su ba su. A ce bayarwa da manzo Allah ke akwai siyasa. Yace duka baiwa wani mutum, amma wanda na hana na fi ƙauna sama da wanda na ba, amma jin tsoron kar in hana shi ya je ya yi kafirci kuma Allah ya jefa shi. Kuma kun ga abin da manzo Allah ya a gazo to ne lokacin da aka kammala gazo to ne ga wasu daga cikin kafiran Makka an taho da su suna cikin mari ba burge su ba, manzo Allah ya riƙa raba musu ganima da kuma ɗari ɗari. Amma ga waɗanda aka je yaƙin da su wani ko rabu ɗaya ba ba. Sai suka je suna tattaunawa cikin mutanen Madina suna cewa kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun taya shi yaki ya buɗe maka, mun zo gazo sai mun taya shi yaki ga shi da ba kuma shawara kuma ɗari ɗari bayan takobin mu ta bushe daga jinin su ba, raunin da muka yi musu ma suna kafirai, takobin ma mu wanke ba, amma ana ba su rabu ɗari ba ba mu komai ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji maganar su, sai ya aika shi a tara su a wata rumfa guda ɗaya, kar wanda ya zo sai su kaɗai. Aka tara su a rumfa ɗaya. Ya shiga ya je a tare su, ya ce ya ku mutanen Madina, na ji abin da kuka na ji kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce.
Kaza kun ce kaza. Suka ce ƙwarai da gaske muku wannan magana ba mu na. Yace ban zo muku ba kuna batattu Allah ya ce ku sanadiyar na zo suka ce ƙwarai da gaske ya. Shin ban zo muku ba kanku a rarrabe sanadiyar zuwa na Allah ya haɗa kanku? Suka ce an yi haka. Ya rinka kida ya dangogin ni'ima da Allah ya yi wa Madina a sakamakon zuwan shi Madina, duk suna cewa an yi. Sai ce to kuma ku rama. Suka ce me za mu rama? Ai ba mu da abin da za mu rama. Sai manzo Allah ya kula da abin da za ku rama. In kun ga dama ba iya cewa mun yi imani da kai bayan a garin da an yi imani. Ko iya cewa da ni mun karɓi bakuncin ka bayan an koro ka daga gare ka. Ko iya cewa da ni mun taimake ka bayan ko a lokacin ba wanda ya ba ka kai. Sai ce wallahi ba za mu iya goranta maka ba, Allah da manzansa ne ke da abin da za su goranta mana ba. Sai ce haba mutane Madina. Yace menene na damuwar? An bai wani akuya ya ce garin su da ita, an bai wani raƙumi ya ce garin su da shi, ko kuma an ba ku annabi kun tafi garin ku da shi, da ku da su waye ku kuma rabo? Wanda aka ba su raƙuma suka tafi garin su da shi, da wanda aka ba su tumaki da awaki suna me me a kan hanya suka tafi garin su da shi, ko wanda aka ba su annabi suka tafi garin su da shi. Sai suka fashe da kuka dan farin ciki da jin daɗi. Ma'ana dai a nan abin da nake so in ce, bayarwa ba ta nuna cewa ƙauna, kamar yadda hanawa ba ta nuna kiyayya. Dan ɗan uwanka musulmi ya baka, to wannan daban, dan ya hana ka wannan kuma daban. Ko in ce dan mai kyauta ya baka kyauta ba nuna yana sarka. Yanzu dan Allah, wanda ke kiwo da ragon layya yake ba shi harawa, ƙauna ce ga ragon ko ƙauna ce ga shi kansa mai kiwo da ragon? Har ne na iya maka kyauta ya ba ka miliyoyin kuɗi, kamar yadda yanzu muke gani ake farautar mu da kuɗaɗe. Gwamnatin tarayya ba abin da ba ta farautar mutanen mu da kuɗaɗe. Wannan zai nuna shi kenan sai mu goyi baya. Daidai da suke ba ragonka dusa da harawa da ruwan tsari ya sha, amma zai bayani idan an ce gobe sallah. To irin wannan kyauta kenan suke zuwa da ita. To amma mutane ba sa gane wannan. Idan dai an ba shi kyauta, wannan shi ne nawa. Idan ya hana shi, ya zama ɗan adawa. Mummuni so ake yi gina so dan Allah, ya gina ki don Allah. Ina son wani gwargwadon yadda yake son Allah da manzonsa, ina kin shi gwargwadon yadda na ga kaucewa tsarin Allah, ya kaucewa tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ya taɓa min kyauta, in bai taɓa min kyauta ba, wannan kuma wani zance ne na daban, ba kan shi ke gina soyayya ko ƙauna ba. Wannan rukuni kenan na hadisai da suke nuna wato ainihin lalle kan mai. Sannan abu na uku, rukuni na ayoyi da suke zargin rarrabuwa, wanda wannan suna da yawa, shi ma misali zan bayar. Ubangiji ta lace cikin ayat da aran mai karanta mana: wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim. Kada ku kasance kamar waɗanda suka rarraba, wa ikhtalafu, suka sassafa da juna, min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu. Su ne Yahudu da Nasara. Sun rarrabu bayan ga hujja sun gani a sarari, wato rabuwa bisa ga ilimi ba bisa ga jahilci. A yau suke rabuwa da galibin malamai suke mafiya kila ka ba su gudun cewa sun rabu ne da jahilci, amma ba ka iya ba malami gudu da hujja ta zo. Ya san ayat alqur'ani, ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dan uwana ɗalibin ilimi ya tashi yana wa'azi a nan gurin, ya ja aya, kafin ya ƙara na san ƙarshen aya, kuma na san a cikin wata sura. Ni ma nan yanzu idan na ja aya ko kuskure ne, ɗan uwana almajirai da manyan malaman wannan sun san aya, sun san a wata sura take, a wani ilimi ne, nisbi nawa ne ko kuma ne nawa ne. To kaga wannan ko me zai hujja ta riga ta zo. Ya riƙe ne yaya mutum zai yaki da son zuciya. Galibin almajirai masu wa'azi, galibin malamai, ba wai suna faɗa ba ne akan abin da ku sani, sai dai ko dai mutum yana son ya ci gaba da kare matsayin da yake cikin jama'a, ko shugabancin da yake ciki na jama'a, ko shugabancin da yake ciki na ƙungiya, ko shugabancin da yake ciki na ɗariƙa. Shi ne kadai yana ganin idan ya sassauto ya ba abin da ya yarda har zuci gaskiya ne, yaya matsayin da yake ciki zai da yau Zai ci gaba da samun shi da gobe da jibi ko kuma zai rabu? Wannan ita ce matsalar. Wannan ita ce babbar matsalar. Wallahi tallahi ya ɗan uwana musulmi, ka fi da sanin cewa da jiya da shekaran jiya da yau a hannun Allah, da gobe da jibi da gata kuma a hannun Allah. Ka fi da sanin cewa duk abin da ka samu a jiya da shekaran jiya da wanda ka samu a yau da wanda za ka samu da gobe da jibi a hannun Allah. Abin da duk ɗan adam zai samu a gidan duniya da wanda ya samu, Ubangiji ta'ala ya riga ya rubuta samu, wanda ka samu da wanda za ka samu kafin ka samu a ina za ka samu. Tun kafin a halitta sama da ƙasar shekara 50,000. Game da hadisi ya nuna haka cikin Sahihu Muslim. Babu da zai faru a duniya, Allah ya riga ya rubuta faruwa. Dabara ka ba ta iya sa ka samu abin da Allah bai kaddara ka samu. Dolancinka baya iya sa ka rasa abin da Allah ya kaddara ka samu. Sannan kuma kuɗi ba sa warware wa ɗan adam matsala. Mulki baya warware wa ɗan adam matsala. Mukami baya warware wa ɗan adam matsala. Abin da ke warware wa ɗan adam matsala shine bin Allah. Ake samun walwala da kwanciyar hankali. Da shi ake samun natsuwa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum Bi dhikrillah, ala dhikrillah tatma'innul qulub.
bi dhikrillah.
Allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Duk abin da ba bin Allah ba ka ɗauka shi zai warware maka matsalar ka, sai Allah ya haɗa ka da shi ya ga ya za ka matsalar ka warware. A cikin rayuwa akwai abin da malaman tarbiyya suke kira al'aikul wahid, ɗaya ɗayan matsala. Ɗan adam baya rabuwa da ɗaya ɗayan matsala. Idan ka sami talaka wanda yake zaune a gidan haya, ka tambaye shi me matsalar ka, zai ce wallahi babban matsala ta cikin rayuwar gidan haya, inda zan samu rufin asiri a ce na samu gida na wa ko da ɗaki biyu da ni shi kenan. Shi kenan, eh shi kenan. To shi kenan. Sai ka ba shi gida mai ɗaki. Ka dawo bayan sati biyu, me ya matsalar ka a duniya? Zai ce maka da warware? Zai ce wallahi matsala ta a duniya yanzu ina so in yi aure ba hali na ɗaki biyu ne kawai a gidana. Ɗaki ɗaya nawa, ɗaya na matata da yara. Inda zan samu gida mai ɗaki uku da sai tara. Ba shi ɗaki. Ka dawo bayan mako biyu ko mako, zai ce maka ina ma zai samu mai ɗaki. Ba shi mai ɗaki. Ka dawo bayan wani lokaci, zai ce ma ina ma in samu gidan baki. Ba gidan baki. Ka dawo bayan wani lokaci, zai ce ma ina ma kuma gidan nawa ta ce gari ke kai ke bayan gari na unguwa. Har kullum dan adam yana da wannan abin da ake kira al'a'iqul wahid. Daya ɗayan matsala da take tsayawa mutum a gaba baya zuwa da ita har yanzu. Ko sarki ko gwamna ko shugaban kasa ko malami ko limamin juma'a ko da ɗalibi yana da ɗaya ɗayan matsala, tambaye shi ko dai ya faɗa ko ya ɓoye, amma akwai. Dan daga lokacin da yake baya da matsala to ya zama Allah ya kai matsayi na ila haka babu wani mutum da baya da matsala, ƙarya ne babu.
Yanzu kaga daraja maka yake so je bai je ba.
To idan daraja ya je maka ya dawo, za a tambaye shi me ya matsala shi zai ba.
Kuma ba.
Ya ce matsalar shi zai idan shi ya rauni ba shi. Ga shi da baro. Haka ne ko wani wuri. Ba wanda matsalar ba za ta warware ba. Tunda daraja ya wuce shekara 40, ido ba zai dawo yadda yake ba kafin 40. Ya to haka kuma da yake da ɗaya matsala. Wanda duk yake tsammanin kuɗi ne matsalar, sai Ubangiji ta ala ba shi kuɗi sai ya raba, sai ya farke lafiya a tsakanin. Sai a kawo masa dokoki, ga kuɗi ba zai more ba. Dan za a ce ba zai ci kaza ba, zai ci kaza. Wanda duk yake tsammanin kaza ne matsalar, sai a ba shi wannan kaza ɗin kuma sai a ba shi. To da haka kenan bin Allah shi ne kwanciyar hankali. Bin Allah shi ne kwanciyar hankali. Wallahi tallahi duk yadda kake tsammanin abin, in dai har ƴan uwa almajirai da ɗaliban ilimi da malamai za su Tsarkake niyya, to za a samu kusanci. Amma matuƙar za su sa duniya a cikin zuciyarmu da girma da mukami a cikin zuciyarmu, to sai dai mu tare kawai mu yi wa'azi kowa ya bari, amma wallahi da waya samu kusanci. Sai mun tsarkake zuciyarmu, mun mu tuna cewa akwai ranar da za a tashe mu ranar tashin kiyama, a yi wa kowa hisabi kan abin da yake zuwa da abin da yake aikata. Mun kowa sun cewa matsala cewa farko wanda za a fara yawa hisabi mutum. Mutum na farko ga wasu jarumi da ya je wajen yaki barde wanda ya kashe mutane. Ubangiji ta ala ya kashe ka yi yaki a fagen fama, ka kashe ka, ka yi kaza, ka yi don wa kai? Ya ce ya Allah na yi don kai. Ubangiji ce kariya ne, ka yi ne don kai muka jarumi kuma an faɗa a yi jifa shi cikin wutar jahannam. A tado ga wutar jahannam wanda ya amfani da kuɗi wajen taimakon addini a zahiri ya fi kaza, a bai wani, a kashe kaza, a gina masallaci wuri kaza, a sai mota a yi kaza, duk ya yi wannan. A tashi dan wa kai? In ce dan Allah ne, dan kai da ya Ubangiji Allah ce ƙarya ne, kai ne don a ce wani ya yi kaza. Shi kenan a jefa mutum cikin wutar jahannam. Sannan a tayar da malami wanda na addini, Allah ya sanar shi Qur'ani, ya karanta shi, ya iya shi, yana burge mutane, ya karanta da su. Allah ya bai dan wa kai? Ya ce na yi dan kai. Ubangiji ce ƙarya ne, kai ne biyu san tsare alim, kai ne dan ce makaranci ko malami. Kuma an faɗa ta faru ta kare, an yi wa mai zame da ya sata ya kautar jahannam. A matsayin mu na masu hankali dole mutum ya sanar cewa kar ya zama ɗaya daga cikin wanda za a yi wa wannan teran ranar tashin kiyama yau mutum da tsara ne ranar za a yi wa mutane ranar tashin kiyama. Ko ya idan aka samu gyaruwar ɗaliban ilimi da malamai na addini, to dukkan wani gwamnati yana tare da malami, duk wani sarki yana da malami, duk wani ɗan siyasa yana da malami. Amma ya rage su a suke da ƙarfin halin da za su faɗa musu gaskiya, su yi hance shi don Allah, su gina alaƙa tsakanin su shi don Allah, ba don wani manufa ta na karan kansu ba. Su a suke jan al'umma su don Allah, ba don su amfana da yawan mabiyansu ba, ba don suna wani mai mulki ba, ko ka bi tasu ko mu sa mabiyan mu su maka bore ba. Waɗannan al'umma da Ubangiji da Allah ya karkato zukatan su suke sauraron ka, dabarar ka ne ko kuma Allah ne muqallibul qulub ya sarrafo zukatan su suke sauraron ka?
Allah.
Muqallibul qulub ne Allah ya karkato zukatan su suke son ka ko suke sauraron ka ko suka aminta da batunka. Idan Allah ya ga dama cikin minti 5 zai juya maka baya. Sannan da suke sauraron ka ɗin nan, amma ka haka kawai abin zai kare a ranar kiyama ba za a tambaye ka ba wani irin karatu ka dora akan wani tsari ka ja, dan wata manufa ka tafi da su, dan biyan buƙatar ka ta kai kadai ko don biyan buƙatar addini. Wallahi yadda na san rana za ta faɗa yau, haka na san cewa Ubangiji ta Allah zai tambaye ni, zai tambaye ka kan cewa za a yi maka wannan tambayar kan wani tsari ka biya ka da al'umma Dan biyan buƙatar ka ta ka kai kadai, ka ci ka sha ka karɓi kujerar aikin hajji ko ta umara ko ka sami wani abin hawa ko gida ko wani abu, ko kuma dan ka dora kan Allah ya ce annabi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan ita ce maganar da abin da kowa ya yi tunani tsakanin da Allah ya yi tsayi idan ya je gida da dare ya tambaye kai wannan tambayoyi. Ba ko wanda ke da adam duk taron da ka gani, idan aka ce maka rana ta faɗi ƙarfe 10 na dare ta yi, 11 ta yi, ba wanda za ka gani cikin wanda ke bin ka daga kai sai kai kadai a cikin ɗaki. Idan ka farka ƙarfe 1 na dare, gari ya yi sai kai kadai, to wannan ba cikin duniyar kenan sai kai kadai a wannan lokaci. Yi ihu kai ba mai bin kaddara idan da za ka idan kana da mabiya miliyan 10 suke bin ka, ba ɗaya da cikin su zai maka kara cewa abin ne shi tare da kai tsawon minti 5 ya kai a karaman gabar. Minti 5 ya yi maka kara cewa abin da ya tare da wani, da abokinka, da matarka, da ɗanka, da dukkan wani wanda ke bin ka. Daga lokacin da kake mutum da yake bin ka, amma daga lokacin da ka mutu, in an yi rashin sa'a kayan mutuwar dare, a ce kwana ɗakin ji da kai tsoron ka yake ji dan ka zama gawa.
Ya kwana da shi a ɗaki, ba wai abu ne ko a rami ɗaya. Lokacin da mace da mata da 'ya'ya da gidaje da mota duk sun riga kuma labarin su ya riga ya wuce. An saka ma kasa abinta wanda an ka jira cikinta, an karaya burbushinta, da suna ba masarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Abin za a yi tunani sai hanyar da ka bi ka samu da hanyar da ka bi ka kashe. Ita ce abin za a yi maka hisabi, a yi min hisabi a kai a ranar tashin kiyama.
Allah saka da alkhairi.
Kiyama nan ba mutum a samu da ya kamata mu ka daina. Ayoyin da suke da hankalin ba Ubangiji ta ala ce wa anna hadha sirati mustaqim fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun. Wani cikin wasiya ta goma cikin wasiyoyi guda goma cikin suratul an'am, wa anna hadha sirati mustaqim, wannan shine tafarki na mai kakke, fattabi'u bi wa la tattabi'u subula. Kar ku ce za ku bautar su tafarkai na daban wanda ba shi ba, hanyoyi na daban wanda ba shi ba. Kun san hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda ke cikin marwaitarsa akwai Ibn Jarir Tabari a cikin Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi doguwar hanya mai kasa guda ɗaya, sai ya ƙananan hanyoyi gefen nan. Doguwar hanyar ya ce haza siratullahi mustaqim, hanyar Allah kenan mai kasa guda ɗaya. Gefen da ya ƙananan hanyoyi sai ce wa wannan su ne hanyoyi waɗanda suke ba na Allah ba. Wa ala kulli sabilin minha shaytan yad'u ilayhi, akan kowace hanya ta yi ta samu wani shaytanin da ke kira mutane kanta. Abin izra da shi ne doguwar hanyar babba ce kuma guda ɗaya kuma a miƙe, ƙananan hanyoyin a gefe suke, sun rere santu daga cikin wannan, sun yi kama da wannan amma su ba ita wani. Ma'ana ba za a yi mutane ya zo, mutane su zo, wani mutum ya zo ce mana ko zo ku bi mata mai zan bi bayan muna da, amma sai ya haɗu da babban hanyar ya ce mana ita yake kira mu, amma sai ya mu kan karamar. Sai in ya ce ku zo ku bi mata ba za mu yi, amma sai ya makale da babban, sai an taho sai ya mutane kan karamar. To kuma ita wannan ƙananan hanyoyi su ne Allah ke cewa wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun. Kar ku bi su dan zai su raba ku daga asalin tafarkin Allah din bai kai kyau guda ɗaya. Dan haka ya zama wajibi kenan mu yi izra akan wannan. Daga cikin hadisai da suke hana rabuwa akwai hadisin al-Harith al-Ash'ari wanda manzo Allah ke cewa inna Allah amarani bil jama'a, wanda yake gabar magana da huɗu, amarani bil jama'a, Allah ya umarce ni da cewa lalle al'ummar musulmi su haɗa kansu, kansu ya haɗu, wa annahu man kharaja min al-jama'ati shibran, duk wanda ya fandare wa al'ummar musulmi daidai da taki ɗaya, faqad khala'a rizqat al-islam min unuqi, ya riga ya cire rigar musulunci daga wuyan. To ai kaga ka kauce wa al'ummar musulmi don biyan buƙatar kanka kai kadai, wannan shine abin da maza Allah ke wa mutum razani ne. Sannan abu na biyar, ya uwa musulmi, dalilan da suke ko dan saboda su ya kamata mu haɗa kai. Dalilan da suke ko dan saboda su ya kamata mu haɗa kai. Dalili na farko, nassoshi na shari'a sun ja hankalin mu akan mu haɗa kai. In muna da hankali waɗannan kaɗai sun wadatar. Dalili na biyu, kasratu tahaddi, yawan ƙalubalen da ke fuskantar, ƙalubalen gida da ƙalubale na waje. Kamar yadda na faɗa da mun riga mun ga abin da ya faru a cikin wannan shekaru guda shida. Adadin 'yan sanda mu da aka kora, adadin sojojin mu da aka kora da yayi. Mun riga mun gani a cikin waɗannan shekaru guda shida irin yadda aka karya noma, gwamnatin tarayya ba ta bayar da kowane irin tallafi na noma a ɓangaren. Har kawai aka kirkiro wani abu shi noman rogo, kawai dan a tallafa wa noman rogo da ake a ƙasar Inyamurai da ƙasar Benue. Ba maganar tallafa wa noman auduga, noman wake, noman gyaɗa, dan ba a yi da Sai a nan. Mun ga yadda da gangan aka gurgunta taimakawa dukkan waɗansu wato dam dam da ake so a yankunan mu na arewa. Aka karya hukumar fadamu na kogunan haɗe da jama'a, ba su tallafi da ake ba ta karye da gangan. Mun ga yadda mutanen da suka mamaye jami'o'insu kuma suka turo suka mamaye namu jami'o'in a nan gurin. Mun ga yadda aka karya masana'antu a arewacin ƙasar nan da gangan, yadda da an kulle wani kamfani a Kano sai a je a ba shi dama sai buɗe a Lagos. Mun ga yadda hatta filayen jirgin saman mu na arewa aka karya su. Shekaru 20 da suka wuce zuwa 15 da suka wuce, filin jirgin saman Kano na Malam Aminu ka samu jirage daban-daban waɗanda suke zirga-zirga Kano zuwa ƙasashen waje, amma yanzu an kasa aka ko zuwa Abuja ko zuwa Lagos. Na kwana-kwanan nan da aka saka kwanan da Ethiopian Airlines wanda za a Kano ke tashi ya koma Lagos. Da KLM an ta gayyara su. British Airlines a Kano ke tashi yanzu ba sai Lagos ko Abuja. Wane ne wane dan aka gayyara da aka karya lamarin. Da a gurgurta tattalin arziki. Kowa ya riga ya san irin yadda aka haɗa kai aka ƙone kasuwa ta Jos. Kasuwar Jos ɗin nan idan ka kasa ta gida huɗu, kashi uku ɗin a hannun musulmi. Aka tayar da gobara da aka ƙone kasuwar gaba ɗaya. Kasuwar magani a Kaduna aka ƙone ta, Galadima Road a Kano aka ƙone, kowa ya riga ya san wannan duk a Najeriya aka yi wannan. Kowa ya riga ya san dukkan wani abu da za ka ji an ce an hana shigo ganin sai a shigo da shi. To an riga an samar da kamfanin da zai yi ta a Lagos ko a Ibadan ko a Osun ko a Ogun ko a waɗannan jihohin masu farawa da O O. Sannan sai a ce to an hana masa koron saboda ana yin a cikin nan gurin. Kowa ya riga ya san wannan. Ya kamata mu zama hankali a kan wannan. Waɗannan ƙalubalen kaɗai ya ce samu haɗa. Sannan abu na uku daga cikin ababen da ya kamata su ja hankalin mu akan mu haɗa kai, mu lura da yadda a yau a mataki na duniya ake kawance. Kowa na kawance da wani ƙasa ta kawance da ƙasa don biyan buƙatar juna. Amerika a matsayin ta na babbar ƙasa take da ƙarfin siyasa, tattalin arziki, soja, ƙarfin nukiliya. Amma da ta tana buƙatar ta yi kawance da Ingila, ta yi kawance da Faransa, ta yi kawance da Jamus, kai ta yi kawance da irin su Bulgaria, Turai ta gabas, don cimma wata manufa ta siyasa. Dan mene ne ƙungiya ta ba za ta yi kawance da ƙungiyar ka don mu cimma wata manufa ta siyasa cikin gida? Wata buƙatar cikin gida ta same ta same ta. Ba yadda za a yi ina Kano, ko da za a raba Najeriya sau biyar in ɗauka cewa Kano da Katsina wato za su, in sau 10 za a raba Kano, a za a raba Najeriya, Kano da Katsina dole a sake jera.
Insha Allah.
Zamfara da Kebbi da Sokoto dole a sake jera. Babu yadda za a yi wani rana a Najeriya wanda za a ɗauka cewa Zamfara za a haɗa ta da jihar Akwa Ibom, sannan kuma Kebbi a haɗa ta da jihar Bayelsa. Ba zai taɓa yiwuwa. To a kenan dole akwai buƙatar wani nau'i na ƙawance, in ma ban zama kai ka zama ni ɗin ba, tunda ke kake kyama ko ni nake kyama. Dole akwai ƙawance. Mutumin Jamus yana magana da yaren da ba da shi da Ingila yake magana ba. Mutumin Faransa na magana da yaren da ba da shi da Ingila ko da Amerika yake magana ba. Hasali ma a Faransa daidai da signboard idan ka rubuta da harshen Turanci tara, amma sun yi da su yi kawance da juna don cimma manufa ta siyasar duniya. Abin da ya haɗa mu a nan gida ya fi wanda ya haɗa su kusan, amma sun yi su haɗu, mu bai waje mu haɗu ba. Wannan wani abu mamaki. Ba abin da ya haɗa Jamus da Ingila. Yare bai haɗa su ba. Ɗariƙar Kiristanci ba ta haɗa su ba. Ba abin da ya haɗa Faransa da Ingila. Yare bai haɗa su ba. Ɗariƙar Kiristanci ba ta haɗa su ba. Amma sun yi su haɗu don cimma wata manufa ta siyasar duniya. Mu kuwa addinin mu ɗaya, nahiyar mu ɗaya, inda za a raba ƙasar sau 10, nahiya ɗaya za mu fito. Wa ba mai zama rabu, ba haɗuwa. Wai ma muna cikin gari ɗaya ma, kila ma titi ɗaya, wai bai zama haɗuwa. Idan aka kira sallah a masallaci ka za a ji a nawa. Wai ko da mu haɗu ba ka zama ni na zama kai, wani nau'i na ƙawance na mutum wata manufa ta nasara wacce kai kaɗai ba ka iya cin nasara, ni kaɗai ba ka iya cin nasara, ko ba za mu iya. Je ka yi sallah a masallacin ka, in je in yi sai a nawa, ka je ka yi sallah ka wani, amma mun san abu wata da'ira da muka haɗu wata Mun tashi isar da sako iri ɗaya za mu isar ni da shi. Dan buƙatar ka ba ta iya ci a wannan ɓangaren sai da ni, kai na ba ta iya ci sai da kai, wai wannan ma ba za mu iya yi ba. Ina ga ya kamata mu fara da'ira tunanin. Kada ko ina tunani kawai a daidai da'ira masallaci na ni kaɗai kawai da an tambaye da ya za a yi musulunci ci gaba in ce ai in kalli masallaci na ai ce idan a kan za su yi kaɗai ta kalli nan sai ta kalli nan ina ganin musulunci ya kare. Ina ganin idan wata ta kalli wannan kusurwar wata kuma ta kalli nan to ina ganin ai alhamdulillah kuma musulunci ya riga gama ci gaba. Ina ganin bai kamata tunani na yanzu haka ba, kai ma bai kamata tunani ka zama haka. Mu kalli abin da faɗi, mu kalli abin da girma. Mu kalli abin a mataki na duniya, mu kalli abin a mataki na cikin gida. Tun da aka raba India da Pakistan, tun da Bangladesh ta ɓangare daga India, tun daga Pakistan ta ɓangare daga Ingila, ake rikicin yankin Kashmir da Jammu. Ingila da sauran ƙasashen Turai sun ki tsorore wannan matsalar. Amma East Timor tana neman ta ɓangare daga Indonesia tun da mutu Kirista ne tsaro suke so su yanke. Dandanan aka ba su kaso su mai cin gashin kanta. Amma ga yankin Kashmir da Jammu yau sama da shekara 50 ba ba su yankin kansu. Yankin Arakana kan baka san ma labarin su ba. A wata nahiya yake geographically ba ka ma ka sani ba. Saboda Turawa sun ma ɓoye labarin ma ba san. Yan uwanka ne musulmi a ƙasar Bama da ke kan iyaka da ƙasar Bangladesh. Har daular musulunci an taɓa kafawa a wajen, amma labarin su ma an ƙasar da shi ko kafar wasu labarai ba a yi siyasa.
Subhanallah.
To a nan gurin waɗannan ƙalubale kaɗai sun isa su sa su junan. Sannan abu na huɗu, raunin da muke cikin mulki. Don mai rauni dole ya zama wanda ya yi ƙarfi. Abu na kusa da ƙarshe shi ne na shida, menene abin da ke kawo cikin wajen haɗuwar kai? Abu na farko, kaidi da makircin abokan adawa. Su ba za su taɓa so kan mai haɗuwa, za su bi kowace irin hanya da su raba. Ko ba sai sun fito ba a matsayin 'yan adawa. Za su yi shiga cikin mu, su yi amfani da rubutun cikin mu, yin cikin mu ɗin nan, kila 'yan siyasa, yin cikin mu ɗin nan, kila 'yan jarida, yin cikin mu ɗin nan, kila kafofin yaɗa labarai. Kila waɗansu marubuta cikin mu, kila waɗansu 'yan boko cikin mu, kila sun sani, kila ba su sani ba. Za su iya amfani da su don kare raba. Duk wanda aka san cewa idan an san kidin da ake buɗe shi, to za a amfani da wannan kidin da a buɗe. Musamman kuma tun da Najeriya suna da cikin ƙasashen da kowace farashin a duniya an ce kowane mutum yana da farashi sai dai ba a sani ba ne. Abin da wannan kayan sun lalata mu ne amma ƙarya ce. Har yanzu akwai wani babu yadda za ka ce duk al'umma irin wannan saboda mutum miliyan 150 ka ce dole a lalace ke zai yi ƙarya ne. Amma ana son a yaɗa mana wannan mai da haka har zo mu aminta da kanmu ba. Dole akwai masu da gaskiya ko ya cikin al'umma. Sai dai a ce yanzu ya zama kai da yin adawa yana nan da yawa. Abu na biyu, tabi'ul ufuq, wato kuntataccen tunani yana ɗaya da cikin abin da ke kawo cikin haɗuwar kai. Sai da an yi magana haɗin kai sai in ga buƙata ta za ta rubuta. Sai su zo mai yawa. Ga wannan kuntataccen tunani. Ai, bai kamata ba in yi tunanin buƙata ta, kamata in yi tunanin buƙatar mu, ba buƙata ta ba. Tunda kullum a cikin Fatiha ina cewa ihdina as-siratal mustaqim, ba na cewa ihdini. Ko da ni kaɗai nake sallah ihdina ni cewa ka shiryar da mu, ba na cewa ka shiryar da ni. To ka shiryar da mu ni da wa? Ni suke yi wani. To kun sai zo yi tunanin buƙata ta ni kaɗai. Ubangiji ta'ala ya magana da wasu mutane cikin Alƙur'ani da ke ulaika kal an'ami bal hum adall. Waɗannan tabbar dabbobi kai sun ma dabbobi lalace. A wani wuri ce in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Kamar dabbobi sun ko dabbobi bacewa da wuri. Ba da gaske za su bayani su ya za a ce ɗan adam ya fi dabba lalacewa. Su suka ce akwai lokacin da ɗan adam ke yin tunani irin na dabba, amma ga shi ɗan adam wanda bai kamata bai haka, inda zai amfani da hankalinsa ya kamata ya amfani da tunanin ɗan adam ba na dabba. To akwai halaye na dabbobi da dama da suke shiga cikin ɗan adam. Daga cikin dabba akwai dabba da ta kware wajen yaudara. Ita ce wata dabba. Dila. To idan ɗan adam ya zanto ya shahara cewa mai yaudari ne, ya zo Daga cikin dabbobi akwai mai son kai wanda su 10 za a yi kwancin su, 10 za a yanke, amma in ya samu abu zai mai zai ƙyale sauran ne wasan zako samu da gidan. To idan ya dan adam ya zama haka shi ma ma'ana daga cikin dan adam akwai mai daga cikin waɗannan irin halaye na dabbobi na dabbobi na dabbobi da dan adam ya sa sai ya zama wannan bai sani. To ya dan adam zai ya tsarkaka daga wannan? To shi ne idan mutum yana ƙoƙarin wa'azi da yake ji da karatu da yake ji da kai yana hukunta da karan kansa. To sannan kuma abu na uku da ke kawo mana cikas, tsananin son duniya sama da kima. Ba a cewa kai duniya, domin Allah ya halicce ka daga ƙasa, dole an ɗabi'antar da kai ka so abin da yake kan ƙasa, saboda kai ma daga ƙasa aka halicce ka. Ba ka iya rayuwa a sama sai akan ƙasa, da aka je aka buƙatar da kai zuwa ga abin da ke fitowa daga cikin ƙasa. Dangin kayan abinci, kayan marmari da ke fitowa daga cikin ƙasa, da abin da ake haƙowa daga cikin ƙasa cikin ma'adanai, an ɗabi'antar da kai a kan saboda sinadarin halittar kai. Amma abin da ba a so waɗannan abin ya su mamaye zuciyar da kuma kima. Abin da Allah ke zargi fifi da wannan akan lahira, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Fifi da wannan shine kuskure. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Fifi da wannan shine abin zargi, amma ba san wannan din ba. To yawanci idan muka fifita duniya kan lahira, to babu yadda za a yi wato kan mu ke haɗu. Wannan hanya ce ta kawo ta cikas. Duka abu dole ne mu nisance shi. Sannan abu na huɗu daga cikin cikas, yin amfani da addini don cimma wata manufa ta karan kai. To wannan ma idan muka gane yin amfani da addini don cimma manufa ta karan kai cikas ne haɗin kai, to sai mu nisance shi. Hanyoyi na gyara kuwa su ne: farko, ikhlasi, mu tsarkake niyya tsakaninmu da Ubangijinmu. Abu na biyu, faɗaɗa da'irar tunaninmu game da addini. Kar da'irar fahimtar addini ta zama kuntatatta, ta zanto tana da faɗi sosai da sosai. Sannan abu na uku, alkana'a, wadar zuci da kuma yadda da kaɗan cikin dukiya. Idan dai zan samu wadatar zuci in yadda da kaɗan da abin da samu na arzikin da Allah ya ban, zai taimaka mu. Sannan kuma abu na huɗu, cin gashin kai ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, wanda ya shafi yan uwana almajirai da ɗalibai ilimi. Matuƙar malami yana da istiklaliya, cin gashin kai ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, to zai faɗi gaskiya kuma zai samu yanci. Wani halifa ya taɓa shigowa masallaci cikin khulafa'ul muslimin da suka wuce baya a tarihi, wani malami yana karatun hadisi. Duk jama'a sai suka tafi yiwu suka yi kansa, shi kuma ya daina cikin karatun hadisi manzo Allah, sai ya bari sai ya gama. Sai ya ci gaba da karatun sa. Wa bai da khalifa. Shi kuma halifan gogagge ne suka tafiya. Sai ya taso daga inda yake sai ya zo wajen malami. Malamin ya miƙe kafa yana karatun hadisi. Sai ya fito kuɗi da aljihunsa sai ya miƙa masa. Sai ce ya ai duk wanda ya miƙe kafa ba zai miƙe hannu ba, dan ba za su yi kyau lokaci ba. Ya ce idan har mutum zai miƙe hannu to kuma sai ya tankware kafa. Amma tun da kafa ta miƙe, to hannu na kuma ba miƙe ke ba. Shi kuma sai ce kai sa'a da kai haka, kai ɗan halal. Da ka miƙo hannu ne kuma sai na yanke, idan bai dace ba mutum ya miƙe kafa kuma ya miƙe hannu. Ma'ana kar ta san kar ke.
Allah akbar.
Ko ba haka ba? A nan gurin akwai abin da ake kira izzatun nafs. Izzatun nafs ba ta cikin abin da ake kira at-takabbur. Amma al-khaytu bainahum raqiqun jiddan. Hatta la yakadu ahadun yaslu bainahum. Kamar yadda akwai abin da ake kira at-tawadu da kuma izlalun nafs. Shi ma al-khaytu bainahum raqiqun jiddan. Wa qad la yakadu ahadun yaslu bainahum. Izzatun nafs shine mutum ya ji cewa yana da izza ta imani da izza ta ilimi da Allah ya ba shi na addini. Ba ya ji cewa shi kaskantacce ne dan ba ya ba ya ji cewa shi wulakantacce ne dan ba ya da mulki ko ba ya da buƙata. A'a, yana jin yana da izza ta alqur'ani da Allah ya ba shi. Yana da izza ta ilimin addini da Allah ya ba shi. Wannan ba girman kai ba ne. Girman kai shine raina mutane. Girman kai shine ya faɗa maka gaskiya ne.
Wannan shi ne girman kai. Kaga ya samu wanda izzatun nan. Sannan kuma akwai abin da kira a tawazu, akwai abin da ke nufi kaskantar da kai. A tawazu, mutum ya kaskantar da kai, ya ji shi ba kowa ba ne. In ya zo waje ya samu an cika, ya zauna inda ya samu. Kare ce dole sai an tutture mutane, an tashi wancan, an tura wancan, a ya zauna inda ya samu. Wannan tawazu. Sai an matsa, to wannan babu ne. Ba shi ne ne ba, amma a ce zauna na gudu yana ganin a ce ya fi ƙarfin nan, sai an ture can, sai an ya matsa kusa da wani, sai an gaishe kusa da wani, sai kyamara ta ɗauke shi, sai ya fito. To ga wannan ya zama sai ba sai ta gaishe a talabijin, wannan ya zama wani abu da wani wannan ya zama wani abu daban kuma. Ina ba za mu yi wannan daban, tawazu daban, amma wulakantar da kai kuma daban. To waɗannan ababai ya ɗan uwa za su taimaka mana. Idan malami ya zanto mai wadata, ɗalibin ilimi ya zanto mai wadata, da abin da ya samu ga ɗan ya wadata, to sai ga Allah ya sa masa albarka. Akwai wata ka'ida da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Yace dukiya tana da daɗi. Dukkan wanda ya nemi ta hanyar zalama da roƙo da kaskantar da kai, Allah ba zai taɓa sa masa albarka. Sai ya zama kallazi ya akulu wa la yasba, kamar wanda yake ci yana ta ci baya. Ya samu kaza ba zai wadata, ya samu kaza ba zai wadata, ko ne za a wasu za ka wadata. Sannan kuma kimar ka ta zuba a wurin waɗannan da suka ga cewa kana roƙon su. Da an ganka daga nesa kafin ka zo an gama zage, amma idan ka zo da ita lafiya a kan kallon kafin ka zo an gama zage, wallahi billahi.
Gaskiya ne.
Ko ka sani ko ka sani. Amma wannan Allah ce idan kana zaune sai aka kawo maka ita, to wannan ka karɓa, inna ma huwa rizqun saqahu Allah ilayka. Arziki ne Allah ya dama ya koro, ba kai kare ka roƙa ba, amma ka je kana roƙo, kana turmutu, kana adaba shi ke. Imam Shafi'i yake cewa duniya mushe, babu masu kokowa akan mushe sai karnuka. Idan kai turmutsu akan mushe, dole karnuka su maka haushi. In ka koma gefe guda, ba za su maka haushi.
Allah saka malam kai malam.
Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa dukiya kamar ban daki. An taɓa yin gida a mutane ban daki. Yake cewa to amma idan ka shiga ban daki ka gama biyan buƙata, sai kuma ka ci gaba da zama. Zama a cikin yaro mai. Ya zama hukar da
Allahu Akbar.
Idan ka samu na ci da na sha da na rigar da za ka suturce a tsauranka, kuma ka ci gaba da haɗama, to kuma ya zama mai. Ya zama hukar. Da ilimin ka ne Ubangiji ta ya ba da kima, ba da motar da kake hawa ba. Motar da kake hawa larura ce ta rayuwa. Dan ka hau ka je wajen wa'azi, dan ka hau sai ka rufa iyalin ka asiri, ba sai sun yi turmutu a wuri kaza ba. Ba ita da wata kima ba a matsayin ka na malami. Ilimin da Allah ya baka na Alqur'ani ko na hadisi shi ne mutane suke girma ta kuma. Daga lokacin da suka ga watsar da shi gefe guda kana neman wancan, sai su gane au, a cikin ilimin baya da mutunci, wannan abin da ya zo yana nema a wajen mu shine da mutunci, to bari mu riƙe shi da ƙarfi. Ba za mu yi suke tunda malamin ya gano wannan abin ke da mutunci ba na shi. Shi ne karatu da ka bai wa 'yan duniya lokacin da kake turmutsu da duniyar tare da su. Wannan abu da ina faɗa domin 'yan uwa na almajirai, saboda su kaɗai ne hope ɗin da ya rage wa al'umma a halin yanzu. Ba ce ba duk da ba a tara ta lalace, har yanzu akwai ɗaiɗaiku waɗanda ake buga misali su cikin sarakunan. Ubangiji ta Allah ci gaba da kiyaye mana su kan gaskiya. Akwai ɗaiɗaiku da ake buga misali su cikin 'yan siyasa. Allah ya ci gaba da riƙe mana su kan gaskiya.
Amin.
Amma galibin malamai sun raja, galibin mutane sun raja ne akan malamai. Amma kuma mu din mun riga mun san akwai cikar tsakanin malamai. Wannan cikar da shi muke fatan ya samu gyaruwa dan malamai su riƙe wannan tuta. Dukkan al'umma sun yarda da malamai, sai dai ya rage yaya malaman suka tsaya tsakaninsu da Ubangiji, ya suka tsaya tsakaninsu da gaskiya, ya suka gamsu da abin da suke faɗa. In ina da rayuwar kai na tattalin arzikin ƙasa, wani ba zai sarrafa ni ko ya faɗa ma abin da ya gada ma. Ban jiran wani kafin in ke bari gidana. In ya zo ƙari ne, lafiya ne, in bai zo wani riga na yi. Wannan magana ta riga ta ƙare. Ba na ɗora kaina a wani salon rayuwa dole sai na yi kaza. Ranar da na samu kashin miya, to shi ke nan, yanzu ya kashin miya ne ma zuwa a gida. Ranar da na samu kilishi da tsire da balangu in ci in more. Ranar da ban samu ba, In sayo wake a sa a cikin miyar, ita ma miyar za ta canza kala ɗaya daɗi. To sai in fito cikin yanci in faɗa abin da nake so. Na tabbatar duk malamin da ya ɗauka wa kansa wannan, wallahi zai magana da tsara ba wanda zai kare shi. Amma duk mutumin da ya sanya wa kansa alama, to babu yadda za a iya yi faɗin abu da ƙarfi irin yadda yake so kuma a lokacin da yake so. Ya yi wa musulmi, wajibinmu ne kuma mu almajirai mu daina ha'intar malaman. Abin da ake nufi da ha'inci, mun san malamin mu na kan kuskure ko mai tabbata kan kuskure. Mu zama tsakatsakiya dan ɗalibai iri iri biyu ba su da amfani, iri ɗaya ne masu amfani. Iri na farko, wanda duk abin da malami ya faɗa su yi da sun ɗauki malami da annabi kamar yan uwan juna. Su suna ganin kawai tunda ya faɗa shi ke ba a yi wa malami musu. Kawai ya zama duk abin da malami shi ke. Wannan ya zama kamar biyayya makauniyar ke. Yana wa malami abin da kira asa'atul amiya, biyayya makauniya. Wa man ana illa su guzayyi ka in gawai gawai wa in tasu guzayyi arjuli. Kaga ya zama kawai ni dai ina tare da guzayya, in guzayya ta halaka in halaka, in ta shiri in shiri, yadda wani ke cewa. Ko kuma yadda wani ke cewa la yasaluna aqabum hina yadibuhum bin na'ibati ala ma qala qur'ana. Kun wani ya faɗa kawai ya ko kuma faɗa suka bi ta kan abin da ya taho da shi. Ba sa tambayar sa hujja, sai bayan an kare faɗa sai ce wai ya ake da. Mutum ba a to waɗannan kuskure ne bin malami bisa ga wannan tsari. Akwai kuma waɗanda su kuma suke wa malami rashin ladabi da rashin kirki. Suna tare da malami, amma da malami ya yi kuskure ɗaya sai su manta da dukkan alkhairin. Wanda su kuma suna son su ɗauki malami ya zama masu. Wanda kuma kuskure. Ka'idar kowane mutum tafiya da shi, kana tafiya da shi ne ba dan baya da laifi ba. Sai dai yana da ƙarancin laifi. Baya da laifi gaba da shi sai ba annabi shi ne masumi. Imam Malik ibn Anas yake tambayar Abdullahi ibn Wahab, ɗaya daga cikin almajiransa. Yace me ake faɗa game da ni? Yace waɗansu suna zargi, waɗansu kuma suna yabo. Yace haka duniya take tun da aka halicce ta, kuma haka ga za ta ci gaba da zama har a kiyama. Yace abin da muke jin tsoro har suna su yi ittifaki kan zargin mu, wanda shine abin da muke neman tsari a kai. Yace ba yadda za a yi har suna su yi ittifaki kan zargin mutum ya zama na kirki. Amma wani ya zarge ka, wani ya yabe ka, wannan dama haka duniya take. Sai dai mai hankali zai nemi ina aka zarge shi ya laifi, ya yi ƙoƙarin kaucewa laifin, ina ne kuma inda yake kawai adawa ce, wannan sai manta su. Wannan ka'ida ce. Da haka ɗaliban da za su ga malamin ya kuskure su ƙyale shi, wannan ba kan daidai suke ba. Ɗaliban da su kuma da malamin su ya laifi ɗaya su zage su la'ance su fita batun su ma ba ta kan daidai suke ba. Ɗalibai na tsakiya su ne wanda suna tare da malamin su kan daidai, in ya yi kuskure ba sa yaɗawa sauran mutane kuskure, amma za su yi ƙoƙarin faɗakar da shi ta hanyar da ta dace. In ni na san kuskuren, ba na faɗawa wannan sai in ya zanto zai taya ni ne mu gyara kuskuren. In na san ba zai taya ni gyara kuskuren ba, to faɗa musu yaɗa kuskuren. Sai in faɗa musu dan mu je ni da shi mu yi tunanin yadda za mu gyara kuskuren, mu rage yawan faruwar. Kila mu rubuta wa malami. Mu yi takarda shafi guda. Biyu bisa ukun shafin dukkan sa yabo ne da kidaya ayyukan su na kai. Mu amfana da ilimin ka wajen tawazu'un ka da jihadin ka da ƙoƙarin ka, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarka. Amma ko wani abu da muke ganin wanda ba ma son kawo cikin cikin rayuwarka, dan mu masoyanka ne, shi ne kaza. Muna roƙon Allah ya ba ka ikon gyara, mu masoyanka. Zai ji daɗi. Amma malami ya yi kuskure, ana buɗewa sai aka ce, "Wassalamu ala man ittaba al-huda." Kaga tun farko ka san za a yi kiyayya. Ma'ana ni ba kiri ba ne ba ke. Duk wanda ya mutu, amincin Allah ta fita kan wanda ya mutu ya yanzu kai ba kiri ba ne ba. Daga nan wurin Allah madaukakin sarki ya ce addinin nasiha. Ka gani, wato wa addini nan wurin dole nasiha ke magana. Kaza, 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 kaza. Ka yi Kaza ba daidai ba ne, kai kaza ba daidai ba ne, kuma da haka mun dole a bar gaskiya. Kuma ta abu yomi wa man ta abu yakfur inna a'tadna lil zalimina nara. Wannan ba kai haka ba dan malamin kai ya kai haka ne da cikin mutum tsara da kuka. Sannan mutum ya yi kuskure shi kadai a wani waje, sai ka zo wajen wannan tara, sai ka ce malam wani, abin da kake ba daidai ba ne, kuma ku kuke faɗa mana gaskiya, kuma dole a gyara. Wannan wallahi tallahi ba nasiha bace, to na asiri ne wanda bai sani ma da ya kana ganin jarumta kai haka ke zai yi sura ta maka. In shugaba ya wannan tonan asiri kai maka, in ma ka ce wannan tonan asiri kai mishi. Gyaran shi ne ka same shi kai da shi ko a rubuce daga kai sai ni ta hanyar da ta dace. To wannan shi ne abin da ya kamata mu zama tsakanin mu da malaman. Kan mu ta musu kan dukkan wani abu na kuskure, amma kuma in za mu musu gyara, mu musu gyara ta hanyoyin da suka dace. Ko da magana haɗin kan nan da ake yi, su malaman ai sun san cewa sukan zama malamai ne, kasuwar su ne almajiran. Ku almajiran, ku nuna malaman ku kuna kan haɗin kai.
Mana Allah saka ma da alkhairi.
Ku nuna musu haka. Idan an ce a haɗu ko ga wani malami ya fantare, ku ku je ku same shi, ku yi mota guda an gidan a mutunci a cikin girmama a kan kalla abin da ya kawo mutum daga jiha kaza, tun daga gari kaza. Mun dira nan an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Zamanin mu kai ya kamata ku gani na farko. Amma gobe da mu ji daɗi ba don ku kuke mana kaza, ku kuke mana. Kuma wallahi ba za mu yi farin ciki ba yau a ce za a shiga cikin aljanna ba ku.
Allah.
So muke maga ko dai ka faɗa da ka faɗa mu da kai ko kana da wannan. A gudu tare da yadda aka fara tafiya nan da ku za a tsari. Ba za mu taɓa yadda ba sai an yi tafiya nan ba wani. Ba na su fahimci duk da ba a suna kan. Amma matsalar mu shine yawanci mukan munafuci kan mu munafuci shugabanni. Da mutum ya kawo ake makalla ake makalla sai kuma ya tafi malaman nan. Nan duniya a wajen ne dai idan da kuma ba a gyara. Ba a na ne gyara in za mu yi haka. Dole ya fahimce mu kar muke ko kar haka. Ba za mu ci mutunci ba a gaban jama'a, za mu mutunta, za mu girmama shi, amma mu je mu yi da cikin mutunci, cikin abin nan, cikin ladabi. Ya fahimci kalma ta soyayya ta tsaro. To insha Allah idan muka yi haka za mu iya.
Allah saka.
Ga ƴan uwa musulmi, yau rana ce ta Juma'a, ba na so in tsawaita mana saboda kima.
Akan kallahu.
Fata na kalmomin da na faɗa su amfane ni, su amfane mu gaba ɗaya. Abin da duk na faɗa na daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada ni da ku gaba ɗaya.
Amin malam.
Wanda na faɗa ne kuskure ko tuntuɓa harshe, ko Ubangiji da Allah ya yafe mun kuskure na, kuma Allah ya nuna mana daidai kuma ya ba mu ikon aikata, kuma Ubangiji da Allah ya nuna mana wato kurakurai kuma ya ba mu ikon gyara. A ne ya kamata ya dakata. Ina mai gaisuwa ta musamman ga dukkan shugabanni da ke kan wannan waje, kuma sunoni da manyan jami'an gwamnati da manyan sarakunan mu, domin gwamnati ba zan iya kiran suna ɗaya bayan ɗaya ba tunda ba a godo nake zama ba zan iya kiran sunan su gaba. Amma ina yawa kowa da kowa fatan alheri da kuma iyayen mu malamai gaba ɗaya da sauran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه.